Ramadana ya shigo maka daga farko har ƙarshe baka taɓa sauka ba, kana ɗan adam musulmi.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, ina sake mana sallama irin ta musulunci, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A bayanin mu akan Ramadan, in ka shiga Ramadan, Allah ya shigar da kai musamman lokacin da kai kwanaki da ɗan dama, kamar ka gama kwanaki 10 kana yi, yanzu Ramadana ya shiga jikinka. Yanzu ayyukanka da ka saba kafin Ramadana duk ka manta da su. Yanzu ayyukan da kake so ka ƙara su ne ayyukan da suke cikin Ramadana tsundum, saboda abin inda kake zuwa ka daina ka huta, hirar da kake yi ka daina ka huta. Yanzu ka soma sabawa da yawan karanta Alƙur'ani, ka soma sabawa da yawan yin tasbihi, ka soma sabawa da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu abin da ya kamata shine abubuwa kamar haka. Abu na farko shine shahr Ramadan shahrul Qur'an, shahr Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan, faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Wato shahr Ramadan, shi watan Ramadan wata ne na Alqur'ani. Har ma Allah madaukakin sarki ya ce faman shahida minkum ash-shahra, duk wanda a cikin ku ya halarci wannan wata, falyasum, ya azumce shi. Ma'ana in dai watan ya kama ka shiga, wato ka azumci wata. Wannan zai sa in dan tunatar da dan uwana mai sauraro cewa ba wai sai ka gani kai da idonka ba, domin kalmar shahida ba tana nufin shahada ba, tana nufin abin nan, tana nufin hadara. Ma'ana faman shahida minkum shahara ay faman hadara minkum shahar, duk wanda ya halarci watan a cikin ku, ba wanda iga watan. Tana iya yiwa ka gani, tana iya yiwa ba za ka gani ba, wani ne zai gano ma. Saboda haka amma in dai ka halarci lokacin, to falyasum. Saboda haka wata ne wanda unzila fihi alqur'anu, a cikinsa aka saukar da Alqur'ani. Shi kuma Qur'ani hudan linnas, shiriya ce ga mutane, wa bayyinatin minal huda wal furqan, shi kuma bayanin shiriyan ne, sannan abu ne da yake rabe tsakanin ƙarya da gaskiya. Wannan ya nuna mana watan Ramadana yana buƙatar wanda duk ya halarce shi ya karanta littafinsa, shine Alqur'ani. Zamana cewa watan Ramadana abinda ka fi yawaitawa a ciki, bayan kasancewarka mai azumi, bayan kasancewarka mai halartar jam'in sallah ta farilla duk biyar ɗin nan, ba wanda kake missing tare da liman a masallaci, tare da jama'a, to ya zama cewa kuma kana da keɓaɓɓen lokaci na Alƙur'ani, saboda watan watan Alƙur'ani. Wataƙila ya zama na cewa lokacin da ka shige shi, dama ka shiga da niyyar za ka rinƙa karanta Alƙur'ani cikin duk ranar duniya, kana da awa 3 ta Alƙur'ani. Duk wanda ya samu awa 3 a cikin awoyinsa 24, wannan awa ukun ta Alƙur'ani ce. Saboda shi ƙwararre mai karanta Ƙur'ani, ba mai ɗan abin nan ba, yawanci daga minti 4, daga ko in ce daga 5 zuwa 7 sun gama izu ɗaya. In ka raba wato minti bakwai bakwai, ka raba su da awa 3, za ga awoyin da za abin nan hizububbukan da za ka yi suna da yawa na Alƙur'ani. To a ce ka ɗauki ko da ba lokaci ɗaya ba ne, akwai da daddare akwai awa 1, bayan sallar asuba misali akwai awa 1, sannan da yamma akwai awa 1, kaga ka samu awa 3. To ya zamana cewa kana karanta Alƙur'ani a wa'annan awoyi guda 3 a kowace rana. In za ka zauna ka lissafa da wayarka da calculator, sai ga ribar da za ka ci ba ta wasa ba ce. Wanda yake ta'ata'u, wanda shi kuma da kyar yake ɗan haɗa baƙi, shi kuma galibi minti 10 ne. Minti 10 zai iya yin izu ɗaya in dai yana iya haɗa baƙin ya tasa. Amma in ba mai iya tada baƙi ba ne, wannan yana iya taƙaituwa a inda ya iya. Misalin goman ƙasan nan su ne suka fi ɗoruwa a bakinsa, ko izinsa hizfin amma ya iya, ko kuma ya kai abin nan yusabbihu, ko ya wa'annan dai wanda ya san zai iya, ya zama kullum ta Allah sai ya karanta wannan izin sau uku ko ya karanta sau huɗu ko sau biyar, saboda nan ya iya. Kuma sai ɗauki wa'yansu mintunan wayanda kuma inda bai iya ba zai nutsu ya karanta daidai, ya yi sa'a a yana maimaita izinsa guda biyar kullum.
Sannan kuma kullum yana ɗaukowa, ya ɗauko daga Fatiha ya yiwo ƙasa, kullum yana shafi 10 a wannan bi a hankalin, wanda kawai Allah ne ya san iya wanda zai yi. Zai iya yin biyu, zai iya yin uku, bai gaji ba. Saboda haka yana yi, yayi sa'a a ce a cikin Ramadanan ya samu ya sauka, ya saukar Alƙur'ani. Bai kamata a ce Ramadana ya shigo maka daga farko har ƙarshe baka taɓa sauka ba, kana ɗan adam musulmi. Ko aka sauko maka Alƙur'ani da shi. Annabi Hasan tun yana da rai yake kai kuka zuwa wajen Ubangiji cewa wa yaqulu ar-rasul rabbi inna qaumi ittakhadhu al-qur'ana mahjura. Manzo yana cewa, ya Ubangiji, wannan al'ummar sun riƙi Ƙur'ani abin ƙauracewa. Ta wace hanya? Suna ƙauracewa Ƙur'ani ta hanyar karanta shi, suna ƙauracewa Ƙur'ani ta hanyar haddace shi, suna ƙauracewa Ƙur'ani ta rashin aiki, yin aiki da shi, kafa shi a matsayin dalili. Saboda kada ka yadda ka zama daga cikin waɗannan mutane da suke ƙaurace ko suka riƙi Ƙur'ani abin ƙauracewa. Ya kamata ka zama cewa kai kana cikin waɗanda ko ɗauki Ƙur'ani abin karantawa, abin kiyayewa, abin yin aiki da dokokinsa. Haka abin da ya kamata a ce ka tsananta shine Alƙur'ani, ka yi ta yinsa. To ba Ƙur'ani kaɗai ce ibadar da ake yi a azumi ba, duk da cewa Ƙur'ani yana cikin manya-manyan ibadu. Saboda abin da ya kamata ka tuna, ɗan uwana mai sauraro, shine hatta fa fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in Ramadana ya zo, darasu ake masa na musamman. Sab Qur'an, Jibril ne yake zuwa yudarisul Qur'an, yayi masa darasin Qur'ani, ma'ana yana faɗa, shi ma yana faɗa. Saboda haka koyaushe shi kansa sallallahu alaihi wasallam zuwa Jibril yake yi takanas ta Kano don su yi karatun Qur'ani. Wani ya nuna maka gaskiya karatun Qur'ani a watan Ramadana yana daga cikin muhimmai kuma manya-manyan abubuwa da bai kamata a ce wato musulmi ya yi wasa da irin wannan ba. Da haka ina jan hankali akan karanta Ƙur'ani matuƙa da gaske. Amma kamar yadda na faɗa, ba Ƙur'ani kaɗai ba ne ibada ba. Wani lokaci ɗabi'ar ɗan adam sai ya ƙosa, yana karatun Ƙur'anin sai ya ji ya gaji. To in gaji ka gaji kuma ba bacci za ka yi ba, to kama tasbihi mana: hasbi Allahu wa ni'mal wakil, hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Ka ji a ranka za ka yi wani adadi mai yawa. In watakila kana da counter, kana da abin da kake kirgawa da shi, ko casbi ne ko counter ce, ka ji cewa misali zan yi hailala 1000, zan yi istighfari misali 1000, zan yi wato abin nan tasbihi 1000. Wannan sai ka ɗauka shi wannan ko kana kwance, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar. Shi zikirin Allah ana iya yin sa a tsaye, ana iya yin sa a kwance, ana iya yin sa a kishingide. Ka yi ta yin wannan zikirin na Allah, kana yawan maimaitawa, kana jiƙa ruhinka da ambatan Allah subhanahu wa ta'ala, harshen ka ya zama ya jiƙe da abin nan ambatan Allah. Don wani mutum ya zo ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa kathurat alayya shara'i'ul Islam, shari'o'in musulunci sun yi min yawa, saboda haka bani wani abu da zan rinka yi. Sai ce wala yazalu lisanuka rutaban bi dhikrillah, kada harshenka ya gushe yana jike da ambatan Allah. Ma'ana koyaushe kana cikin ambatan Allah. Ambatan Allah fuska biyu: kana wani lokacin ka tuna irin kusakuran da kake yi, wani lokacin ka tuna mutuwa fa tana nan tana zuwa ko yau ko gobe, wani lokaci ka tuna cewa wato Allah maɗaukakin sarki ga yanda i kaza, ga yanda i kaza, in mutum ya mutu ya zai samu kansa, ya kaza ya kaza. Kamar yanda kuma za ka rinƙa yin zikirin da harshenka: subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, astaghfirullah alazim, subhanallahi wa bihamdihi, astaghfirullah alazim, subhanallahi wa bihamdihi, astaghfirullah alazim. Ma'ana dai akwai tasbihai da yawa, daga ciki akwai salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana cikin ibadar da harshe yake yin ta, kuma yin wannan yana haskaka zuciya, yana ba wa abin nan ruhi abinci. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya yassare mana yin ibada a cikin Ramadana, kuma Allah ya ba mu damar yin mai yawa, kuma Allah ya karɓa. Allah ka cire riya daga cikin ayyukanmu. Allah ka sa duk abin da muka yi Wato neman yardarka muke yi, kuma sannan karɓaɓɓen abu ne a gurinka. Wallahu ta'ala a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.